أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillahi, a wannan gida mai albarka, dukkan wanda suke cikin shi, maza da mata, muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin koshin lafiya. Alhamdulillahi, kamar yadda yake kasancewa da mun ɗan samu sauƙin ayyuka da uzurruka, za mu riƙa kawo muku sirrika insha Allahu. Yau ma gashi mun zo da wani sirri na mallaka. Wannan sirri lallai sirri ne na mallaka wanda insha Allahu in dai an yi shi yadda yake, to za a ga fa'ida insha Allahu ta'ala. A yadda ake wannan sirri, wato ana samu ne da daddare ake yin shi. Eh, da daddare za a samu ainihin madara ta shanu, amma madarar ba ko da rana za a iya samun ta ajiye, amma dai ta shanu wacce aka tatsa a jikin saniya. Eh, to in aka samu wannan madara sai a bari sai dare ya yi kamar wajen 12 haka, to sai a samu a zuba wannan madarar shanun a cikin tukunya ta ƙasa. Eh, idan aka zuba cikin wannan tukunyar ƙasa, shikenan sai a zo a zuba rumatul jinni a cikin wannan tukunyar, wato a cikin nonon kenan. Idan aka zuba wannan rumatul jinni, shikenan sai a ɗora wannan tukunyar a kan wuta. Eh, ana ɗorawa sai a fara wuridin La ilaha illa huwa rabbul arshil azim. La ilaha illa huwa rabbul arshil azim. Shine za a yi ta karantawa har sai an yi sau 900. Idan aka gama 900 nan, shikenan sai a ɗauki wannan tukunyar, wato wacce aka zuba nonon da rumatul jinni a ciki, sai a je a samu wato ainihin bishiya ta tsamiya, sai a watsa wannan nonon. Eh, kuma duk yadda ake so da aikin na dare ɗaya ne gaskiya. Eh, rana ɗaya ne ake aikin kuma dare ɗaya. Eh, to sai ka je kai wannan insha Allahu. Da ka watsa sai ka faɗi buƙatunka. Eh, kamar yadda kuka gani a cikin hatimin inda aka sa suna, to sunan wacce ake so ko wanda ake so ake sawa. Eh, shi aikin dare ɗaya ne insha Allahu. In dai an yi shi shikenan sai dai a jira a ga yadda Allah zai yi insha Allahu, za a ga yadda kuma zai ɗin. Domin duk yadda mutum ya barka zai dawo kanka, ko kuma duk yadda ta barka za ta dawo kanka insha Allahu ta'ala. Eh, saboda haka sai a daure a jarraba. Allah ya ba mu dacewa, ya taimake mu a cikin dukkanin lamuranmu. Alhamdulillah, masha Allah.